A America akwai wani foundation da ake cewa MacArthur Foundation. Suna so su tallafawa harkar ilimin jami'a a Najeriya. To sai ɗaya daga cikin abubuwan da suka duba, banda sauran tallafi da ake bayarwa, sai suka ce sun duba sun ga jami'o'inmu ba su da ma wani ofis wanda yake na abin da ake cewa development. Ma'ana wanda za su zo aikinsu kawai shine su ringa tuntuɓa tsofaffin ɗalibai da kuma kamar masu arziki haka da kamfanoni da suke amfana misali a garin ko a ƙasarmu na Najeriya, ta yaya za a su tallafawa ilimin jami'a saboda. Ok, sunana Sarki Abba Abdulkadir.
Na'am.
And ni professor ne a jami'ar Northwestern da take Chicago a ɓangaren likitanci, sannan member na Governing Council na University of Abuja a nan Najeriya.
Na'am. Na san zuwan ka Lagos, kun zo wani taro ne ba mamaki na ƙwarya-ƙwarya akan ilimi. So daga bana da na gani na ga university da sauransu. Ku za mu so mun sani wani taro ne ya kawo ku wannan Lagos a wannan lokacin?
Wannan taro ne na bita, za a iya cewa, na kwana 3 wanda ya haɗo duka members na Governing Council, wato majalisar, ba za mu ce zartarwa ba, zartarwa executive kenan, amma dai Governing Council na duka federal universities na Najeriya. So da kuma vice chancellors da kuma dai manyan jami'an jami'a na wato ainihin makasudin ta wannan bita tare shine ya zama na cewa taro ne na ƙara wa juna ilimi ta yadda za a haɓaka yadda ake tafiyar da harkokin jami'o'i na gwamnatin tarayya, daga abin da ya kama na gudanarwa ta yau da kullum da kuma abubuwan da za a yi na taimakawa na haɓakawa na ƙara samun tallafi banda kawai gwamnati da kuma wanda suke ba na gwamnati ba, da za a taimaka da a ɗaukaka matsayin jami'o'inmu da suke nan Najeriya na federal government. Abin da ya kawo mu kenan.
Na'am, duk wanda ya ganka ko kuma ya san tarihinka ya san kana daga cikin ɗaiɗaikun 'yan Najeriya da Allah ya ma baiwa, musamman a ɓangaren hazaƙa, ƙwazo, ana maganar ilimi, musamman wani abu da ka zo saboda a tarihin rayuwarka da ba za a taɓa manta da shi ba, akwai hazaƙa da ka nuna a lokacin jarabawa WAEC kuma a jami'ar ABU a nan ma. To kana ganin za a iya samun irin wannan tarurruka da ake yi, za a iya samun gyara yadda ake kuka taɓarɓarewar ilimi musamman a wannan lokacin?
Kwarai da gaske, fatan da muke yi kenan. Wato daɗin shi irin wannan taron shine cewa saboda muna da jami'o'in da dama, kuma idan ka lura shi Allah inda yake ajiye baiwarsa yana ajiye ta ko'ina. To saboda haka wani lokacin ba za a ce an ɗauki wata ƙwaya ɗaya sannan a manta da sauran ba. To idan aka kawo duka shugabannin jami'o'in nan aka yi musayan ƙwarewa da musayar san ilimi, zai zama na cewa kowanne daga ciki idan suka iya ƙoƙarinsu na haɓaka kowacce daga ciki. Misali yanzu kamar da wanda suka zo akwai sababbi kamar na Babura ɗin nan da sauransu.
Sababbin jami'o'i.
Sababbin jami'o'i, ba wai wanda suke daɗaɗɗu ba ne kawai, har duk gaba ɗaya aka haɗa. To saboda haka kowa sai ya ji me waɗannan suke yi wanda yake yana da amfani. Kuma kamar mu da muka zo daga waje muna iya ba da waɗansu shawarwari da muka gani waɗansu ƙasashe na duniya suna yi, za a iya ɗaukan wanda suka dace da mu a nan. To idan aka yi haka, idan dai Allah ya sa kuma aka samu a taimakon su wanda suke na a cikin zartarwar kamar shugabannin jami'o'i masu zartarwa da kuma gwamnati da kuma sauran jama'a aka yi amfani da shawarwarin, insha Allahu za a iya samun ci gaba. Wani ɗaya daga cikin abubuwan da na ji daɗi a cikin taron, abubuwan da aka yi shine ba da misalai na waɗansu gurare. Misali, akwai misali da aka bayar a ƙasar najin Botswana ne haka, wanda suke lokacin da suka yi tunanin cewa za a yi mu kafa jami'a mai ƙarfi, da yanda suka yi da kuma yanda suke ci gaba a kai. Sai ba mai misalin kawai a ƙasashen Turai ba wanda za mu iya cewa ai wannan sun riga sun mana nisa, to har iya sauran ƙasashe na Afirka wanda mun ma fi su za mu iya cewa yaya suka yi suka haɓaka harkar ilimi ta fannin a jami'o'insu. To saboda haka wannan yana da amfani sosai. In ya so abin da ya rage kuma abin da muke fata shine a yi abin da ake cewa implementing, a aiwatar.
Da abin da aka ba da shawarwari, kuma shawarwarin nan za a miƙa su wajen minista har zuwa shugaban ƙasa, kuma suna nan ko gaba ma duk dai za a iya amfani da su. Daɗin wannan kenan, shi abin da aka yi aka rubuta har ko da yaushe yana nan a rubuce, kuma insha Allah in Allah ya taimaka za a iya aiwatar da shi.
Ok, ku samu so mu ji ko za a iya faɗa mana wasu daga cikin shawarwarin?
Ɗaya daga cikin shawarwarin, misali zan ba da shawarwarin da watakila sau da yawa ba a tunanin su, banda shawarwarin da yawanci za ka yi tunani na cewa yanda za a yi san cewa malaman jami'a ya zama na cewa sun natsu, saboda bayan da za a yi malami ba a natsa ma ya iya koyar da ɗalibai. So akwai wannan abu ne babba wanda an san cewa ASUU da shauran malaman makaranta da shauransu da ana wannan magana, da kuma cewa lallai gwamnati ta ba da tallafi yadda ya kamata. To banda irin wannan, akwai kuma na yanda yake cewa tsofaffin ɗalibai da ake cewa alumni na jami'o'i, wato suna da rawa da za su iya takawa babba sosai. Wannan ko ina a duniya ma haka ne. Saboda haka, saboda za ka ga cewa idan za a haɗa kai, misali akwai jami'o'in da suke za ka ga ɗalibansu dubu nawa ne yanzu, kamar manya-manyan jami'o'in irin su ABU, ministoci nawa ne aka yi da shugaban ƙasa da shauransu, kamar irin su BUK ɗin, kai ma na san daga nan kai ka gama misali, duk akwai irinsu da kuma har wanda suke ba su daɗe sosai ba. To idan akwai yanda za a tsara yanda za alumni, su wani tsofaffin ɗalibai za su taimaka, wanda wato shi kansa wannan wani ilimi ne mai zaman kansa da yawa ba su fahimta ba. Ni kaina akwai lokacin da a shekarun baya a America akwai wani foundation da ake cewa MacArthur Foundation, suna so su tallafawa harkar ilimin jami'a a Najeriya. To sai ɗaya daga cikin abubuwan da suka duba, banda sauran tallafi da ake bayarwa, sai suka ce sun duba sun ga jami'o'inmu ba su da ma wani ofis wanda yake na abin da ake cewa development. Ma'ana wanda za su zo aikinsu kawai shine su ringa tuntuɓa tsofaffin ɗalibai da kuma kamar masu arziki haka da kamfanoni da suke amfana misali a garin ko a ƙasarmu na Najeriya, ta yaya za a su tallafawa ilimin jami'a. Saboda in an yi karatun nan, wanda aka ɗaliban da aka ƙyanƙyashe su za su zo su yi musu aiki. Ka so ana musu kamar wani aiki ne. Duk wani kamfani ko waye kai, baka da makaranta da take koya wa ɗalibai, ko ba gane ba. Saboda haka jami'o'i su ne ma aiki ne in an yi ɗalibai sannan su zo su yi ma aiki. Saboda haka ya kamata a ce kana tallafa musu. Sai aka ga to babu wannan, to sai MacArthur Foundation suka ba da waɗansu kuɗaɗe, aka sa foundation, suka nemo waɗansu daga cikin 'yan Najeriya da suke zuwa a can, kamar mutum na jin bakwai haka zuwa takwas, na ɗaya daga ciki. To daga cikin jami'an da aka ɗauka har da Bayero da ABU da University of Jos da Port Harcourt da Benin da ina jin Nsukka ne, su ne shida aka fara yi, ko Ibadan aka fara su shida. To jiya ɗaya daga cikin wanda suke wannan aikin sai ya kawo wannan labarin na cewa ga yanda waɗannan suka taimaka musu. Nake nuna musu cewa mu ma da muke can sun tuntuɓe mu, muna aiki as a board of trust na abin. So ma'ana akwai waɗansu tunane-tunanen wanda yawanci mutane in an mun fara tunani yawanci za mu ce gwamnati, gwamnati, gwamnati. Dole kam gwamnati ta yi abin da ya kamata, to amma akwai hanyoyi wanda ya kamata a ce gaba ɗaya al'umma suna tallafawa jami'a. So ɗaya daga cikin abubuwan da aka yi magana a kai, akwai abubuwa da yawa na maganar cewa yanda za a yi making sure a tabbatar cewa wato ba a karya dokoki, ana kuma ba wa ɗalibai kamar curriculum, abin da ke jadawali na karatu ya zama na ya yi daidai wa daida. Saboda wani lokacin sai a ta ɗorawa, a ta ɗorawa, a ta ɗorawa, kuma shekarun da aka ware na wannan digiri ɗin ba a ƙara ba. So sai ɗalibai su rasa ma to wanne ne wanne a ciki. To shi ma wannan duk ya kamata a duba. Ya kamata a duba kamar yanda condition ɗin jami'o'i suke, ka ga waɗansu hostels, ka ga cewa ko dabba ba za ka so ta zauna a gurin ba. Akwai waɗansu daga cikin jami'o'i da aka nuna misalansu wanda ba wanda zai so ɗansa ya ce ko ‘yarsa tana zaune a wannan tana saboda gurin ba kyan gani. To irin waɗannan abubuwan to yana taimakawa kowa kamar ya ɗan zage dantse, kuma da a samu cewa dai ana yin da abin da ya kamata a taimaka.
Na'am, kai maganar walwalar malamai, sai malamai suna da nutsuwa, suna cikin nutsuwa misali za su iya yin abin da za su ba da abin da ya kamata. Idan aka kwatanta yanayin Walwalar malaman jami'a, misali a ƙasashen da suka ci gaba, ba ma America, London, irin ƙasashen Afirka da Najeriya. Ban sani ko akwai bambanci ko akwai abin da ya kamata a gyara.
A ina ganin gaskiya, duk da yake ba ni ne wanda ya fi sanin abin da ake ciki ba, su malaman da suke nan sun fi sani, amma gaskiya kowa wannan abu ne wanda aka sani cewa abubuwa sun yi tsamari sosai. Kuma su kasan bambancin shi malamin jami'a da sauran ma'aikata. Wato abu ne kamar abin da ake cewa kamar calling, kamar wato ya wuce a ce wai aiki kawai kana aiki ana biyan ka. Abu ne wanda gaba ɗaya za ka ga zuciyar mutum. Shi yasa malaman jami'a za ka ga in sun je misali suna wannan ɗinsu, ba abin da suka sa a gaba sai yin wannan koyarwar, sai bincike abin da ya kamata na za su yi. To kuma abin da ake buƙata kenan ga malamin jami'a, saboda abin yana buƙatar koyaushe su ma su zama suna bincike kuma suna sanin me ake ciki a wannan ɓangare nasu. Saboda koyaushe ana fidda sabon ilimi a kowane ɓangare. Kamar misali a ɓangaren ku na aikin jarida. To professor da yake koyawa, abin da aka koya shekara 10 da suka wuce ba zai iya zama abin da za a koya yanzu ba, saboda duniya ta ci gaba. To shi malamin da yake koyarwa shi ma sai yana bibiyar abin da ake, kamar yana koya ne kullum, kamar shi ma a cikin ɗalibi yake.
Yana updating ɗin.
Sai yana updating. To saboda haka banda wanda koyarwar da yake, shi ma yana koya. Sannan yana bincike ya samo sabon ilimi, sannan ya baza wa sauran al'umma na duniya. Shi ya san abin da kowa a duniya a wannan ɓangare me ake ciki yanzu. Saboda ba in bai a haka ba sai a ƙwanƙyashe ɗalibi. In ka je aiki, shi kamfani yana son abin da yake na yau. Kai kuma abin da aka koya ma na shekara 20 baya ne. Ka ga ba zai yiwu ba. To saboda haka wato mu daina kallon malaman jami'a kawai as sun zo ne aji kawai su koya da abun nan su tafi. Su ma constantly suna cikin aiki. To saboda haka gaskiya in ka kwatanta abin da suke ciki na condition ɗinsu na nan Najeriya da sauran ƙasashe, gaskiya abin ya ja baya. Yanzu an yi ƙoƙari, misali da yake da ASUU an sami yarjejeniya da gwamnati na maganin za a ƙara tallafawa da shauransu. To banda wannan magana da muke na cewa sauran al'ummomi da kamar kamfanoni da dai sauran wannan, su ma idan suka suna tallafawa aikin nasu, zai zama na cewa kayan aikin da mutum yake nema. Saboda ba wai malaman jami'a ba wai suna magana kawai salary ɗinsu ba ne kawai. Suna magana cewa kayan aikin da za su yi da zai iya sawa su yi abin da yake aikinsu ne. To idan an ba su wannan, shi ma ka ga zai tallafa. To in an haɗa kai gaba ɗaya al'umma da gwamnati da kuma wanda za su iya daga cikin al'umma aka haɗa kai, so za a yi samu improvement. Amma gaskiya har yanzu akwai sauran aiki da ya rage.
Ok, yana nufin bai kamata ba ko kuma ba haka aka so ba a ce malamin jami'a bayan ya koyar a same shi a kasuwa yana kasa tumatir ko tattasai, kamar yadda ake samun wasu suna yi don dole saboda su rayu.
To ai shi ne na gaya ma, saboda aikinsa bai ƙare ba bayan ya fito daga aji. Yana da aikin da zai yi har ba wani dai cikakken da za a ce malami kamar ko wani professor wanda in dai da gaske yake yi da za a ce wai dan ya tafi gida aikinsa ya ƙare. Ko haka yake zaune yana tunanin abubuwan da suke na ɓangaren sashen inda yake ya ƙwarance. Zai dole zai karanta sababbin bincike da aka yi, shi ma zai fara tunani akan binciken da zai yi, zai rubuta proposal, zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza. Saboda haka constantly yana cikin aiki ne. Constantly yana cikin aiki kusan ko da yaushe. Saboda aikinsa dama a ƙwaƙwalwa ne. Ko me yake dama aiki ne da ƙwaƙwalwa. Saboda haka dan ka tafi gida ƙwaƙwalwar nan ba daina aiki za ta yi ba. Kuma in dai abin da ka sa a gaba ne, dole kuma kana so ko ba ka so sai ka yi wannan tunanin. Haka rayuwa take. To saboda haka ka ga dole a ringa duban wannan na wannan a gaskiya me suke yi da ya kamata kuma za a biya musu abin da ya kamata na buƙatunsu da sauransu.
Na'am, ka yi maganar yawan loda abubuwan da ɗalibai ake koya wa ɗalibai kuma lokacin bai ƙaru ba. Wannan yana nufin cewa akwai gyararrakin da ya kamata kenan a yi, musamman idan an duba yadda zamani ya zo, tunda haka ake ta tafiya.
Eh, ƙwarai da gaske. Kuma ka ga kamar su National University Commission, wanda duka suna ɗaya daga cikin wanda suka wannan tsara wannan abun. Duka wannan abun da nake gaya ma su ne ma suke tunaninsa, suke cewa ya kamata Yi kaza, ya kamata a yi kaza. Saboda in ka duba, ai duk dai malaman jami'a ne da suka je dama kuma suka zo suna aiki a National University Commission. To saboda haka dole ne ya zama na cewa constantly ana yin improvement na curriculum. Da wannan dama haka ne, komai ma haka, ko gini ko gida ne da kai, sai kana yaɓe daga shekara zuwa shekara kana gyara wannan. Bayan da za a bar komai dama haka sakaka. To shi ma haka wannan dole ne ana duba, ana improvement. Kuma duka akwai, wato ni abin da na ji daɗi abu ɗaya shine cewa watakila wannan za su ce yana da kyau, waɗannan kuma su ce to ai wannan ma shine matsalar mu ta Najeriya. Me nake nufi? Abin da nake nufi shine cewa wato muna da irin tunane-tunane da kuma mutane a ƙasar nan da 'yan Najeriya wanda dukkan wani abin da ya kamata a kowane ɓangare, musamman da yake harkar ilimi, wanda zai zauna har ya zama professor, kai ka san ba mai wasa ba ne. Bayan da za a yi har yanzu a ƙasar nan, in dai professor ka ta kana zaune ne a university, ka yi lecturer 1, 2, ka zama har ka zama reader, har ka zama ko associate professor, har ka zama professor, to dole sai ka nuna wata ƙwarewa. To waɗannan wanda suka yi wannan gaɓar za ka ga suna da tunani mai kyau, suna da tunani, kuma za a zo in an zo an yi discuss, za ka ga tunanin da ake so a fitar da akwai shi dama, akwai shi, akwai wannan tunanin, kuma za a ba da shawarwari. Matsalar da muke samu yawanci a Najeriya shine cewa yanda za a aiwatar, saboda ko rashin kuɗi ko rashin natsuwa, kamar yadda na ce, ta mutanen wanda ya kamata su ne za su aiwatar. In mutum yana cikin, kamar yadda ka ce, dole sai ya je ya kasa tumatir ko ya je ya yi wani abu, wani ma kuma a yake a birkice yake. Mutum yana firgice, bayan da za a yi abubuwan da ya kamata ba za su yiwu ba. Shi malami yana firgice, su ma ɗalibai waɗansu a firgice suke zuwa saboda harkar yanayin ƙasa. To shi ne matsalar. Amma in muka samu aka wannan ɗin wannan aka samu improvement, za ka ga cewa duk wani abu, shi yasa mutanen mu in sun fita waje ba abin da ba sa iya, saboda suna da sanayyar da kuma ƙwazon da za su koyi abin. So shi ne nake cewa shi ne kamar good news ake cewa, ko cewa ai ba wai mun ba za mu iya ba ne, ba mun iya tunanin ba ne. So kawai dai a aiwatar shine abin da ya rage.
Ok, yana daga cikin wani sabon abu da musamman aka samu a wannan gwamnati a ɓangaren ilimi shine wannan tsarin nan na baiwa ɗalibai bashi su yi karatu. Ya kake kallon wannan abu?
Eh, wannan gaskiya wato saboda abin da ya sa, wato za ka duba ne cewa a yau ɗin nan a wanne yanayi nake ciki. Sau da yawa muna duba shekarun baya sai mu ce ai shekaru 30, shekaru 50 da suka wuce ga yanda ake abubuwa, ga yanda abin da muke ciki. Duk wannan ok. Idan yau Najeriya aka ce arzikinmu ya haɓaka da komai da komai da za a ce kowa ya samu free, walillahi alhamd. Amma a yau ɗin abin da ake ciki, ko sauran ma'aikata ba a iya biyan, ba a biyan su abin da ya kamata. Masu ma'aikata salary bai kai yanda kowa zai wannan ba. To su ma malaman haka. So kuɗaɗen da ake da su da abin da za a aiwatar, ayyukan da za a yi da yawan yawan jama'a na ƙasar nan bai kai a ce za a biya wa kowane ɗalibi a kuɗin makaranta a jami'a ba. To saboda haka me za mu yi a yau? To shi da aka fito da wannan, kuma wannan haka ake a sauran ƙasashe da yawa. Za ka ga cewa za a ba wa ɗalibai irin wannan tallafi a abu mai sauƙi. Kuma abin da yake faruwa wani lokacin, wanda suka ɗauki ɗalibi aiki bayan ya gama, su kuma sai ya zama na cewa suna da wani shiri na cewa in ka zo kana da irin wannan bashi, a kamar package na ɗaukan ka aiki, za a biya ma wannan, a sauwaƙe ma. Wani lokacin su kansu gwamnati suna iya dubawa. Kamar misali a America abin da suke yi, suna cewa idan likita ya zo, akwai gurare wanda yake da yake za a yi cewa karkara, ba manya manyan birane ba, to waɗansu ba sa son su je su zauna a nan su yi aiki. Sai a ce to idan ka yarda za ka zo ka yi aiki kamar shekara 2 ko shekara kaza a gurin, gwamnati za su yafe ma, su biya ma wannan bashi naka. To ana iya amfani da wannan a wani abu da zai kuma a ci wani buri da shi nan gaba. Misali akwai waɗansu abin da ake buƙata, ko wanda suka shiga misali soja, ana musu wannan sau da yawa a can. To a ce to muna buƙatar masu ƙwarewa iri kaza, iri kaza, iri kaza. Misali a cikin soja muna son kamar engineers da wanda suka san harkar kwamfuta saboda matsalar tsaro, saboda waye waye. To wanda suka yi digiri Su shigo irin wannan officer wannan da ake cewa ko direct course da ake cewa irin wannan na soja. To sai in ana son wanda suka fi ƙwarewa za su iya samun aiki a sauran manyan kamfanoni, sai a ce in ka zo nan wannan bashin naku za mu wannan ku yi mana aiki na shekara kaza. Su zo su yi bautar ƙasa ne kuma an yafe musu wannan, kuma ƙasa ta samu benefit. In ya so in wannan shekarun sun wuce, in suna so su zauna, to in kuma suna so su wannan ne su tafi, shikenan, waɗansu ma za su zo. Eh, to kaga akwai duk wannan tunane-tunanen da komai a ringa duba shi, ba wai iyakar kawai shi wannan ba. To ya kuma zai taimaka a wani abin? Kaga yanzu na yi ma linkin wannan da maganar soja. Me ya haɗa maganar bashin student da soja? Amma kaga akwai yanda zai link. To haka komai kusan yake. Idan aka yi wannan tunanin za ka ga cewa wani abun yana da wani amfani nan gaba da yanda za a in muka yi shi yanda ya kamata. Komai sai an yi shi yanda ya kamata. To in aka yi shi yanda ya kamata ba haufi akan abun.
Na'am, to idan muka ɗan waiwaye a tafiya.